Littafin Son Rai, kashi na 20, wallafar Aishatu A. Bagudu, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. A hankali ta tura ƙofar shiga falon tare da kutsawa ciki, tana jin ƙirjinta na wani irin dokawa. Kallo ɗaya ta yi falon ta ɗauke kanta saboda bata gan shi a ciki ba, da haka ta juya ta nufi bedroom ɗinsa tana fidda numfashi sama-sama, wayar zuciyarta na dukawa. Nan ma bata gan shi ba, sai dai ko ina a ɗakin very neat, ga ƙamshin turarensa da na air freshener da ke tashi a kowace kusurwa da ke cikin ɗakin. Lamshe idanunta ta yi a hankali tana jin yadda ƙirjinta ke bugawa da matsanancin ƙarfin gaske. Jikinta a matuƙar sanyaye ta nufi ƙofar baya, don zuwa lokacin ta fi tunanin yana bayan gidansa, wanda kusan irin wannan lokacin can yake zama yana karance karancen shi na yau da kullum. Sosai ta ji zuciyarta tana tsananta bugawa, amma ta ƙudurce a ranta komai zai faru sai dai ya faru, amma sai ya dawo mata da budurcinta da ya raba ta da shi matuƙar bai zai aure ta ba. Zaune ta hango shi akan kujera mai zaman mutum ɗaya, idanun shi na kallon sararin samaniya, gabansa ƙaramin tebul ne mai ɗauke da ruwan Nestle water, sai jarida wadda ba za ta iya tantance kowace iri ba ce. Tsura masa idanunta ta yi tana kallonsa, ya yi zurfi cikin tunani. A hankali ya sauke nauyin ajiyar zuciya da nufan shi a tare, zuciyarsa na matuƙar zafi. Ya janyo robar ruwan ya kafa a bakinsa, ya shiga kwankwada yana runtsa idanun shi, sai da ya shanye tas sannan ya yi wurgi da roban, ya sake runtsa idanun shi, rungume hannuwan shi duka yayi a ƙirji, yana jin wata irin tsantsar soyayyarta na ratsa shi. Duk ɗaukar da yake a can baya ba soyayyar ta ce ke ɗawainiya da rayuwarsa ba, rayuwarsa da zuciyarsa ba, shakuwa da sha'awar ta yake ji. Ashe abin ba haka ba ne, zuciyarsa cike take fal da matsanancin ƙaunarta da shauƙinta wanda bai san ranar da zai fidda daga ciki ba. Sai dai abu mafi muni da tashin hankali gare shi a halin yanzu bai wuce yadda ya ga mahaifiyarta ta ɗauki karan tsana ta ɗaura masa ba. To me na yi wa Hafsat ya sa take tsana ta yanzu, bayan a da can baya ba haka take min ba? Ko kuwa ta san halin da nake ciki ne da yarinyar ta? Ya yi wa kanshi tambayar, zuciyarsa na kokawa kai da wuya. Idan ta sani dole, idan ta sani ta sanarwa Habib, shi kuma dole Habib ya neme shi da batun. Kawai dai ta tsani gani na tare da Yasmin ne yanzu. Idan kuwa haka ne, ta tafka babban kuskure a rayuwarta, domin raba ni da Yasmin ba ƙaramin tashin hankali ba ne, har ma gara ni akan Yasmin ɗin da ni zan iya jurewa duk rintsi duk wuya. Ita fa? Saukar tafin hannu ya ji a saman kafaɗarsa, an dafa shi. A hankali ya juyo, karaf idanunsu suka sarƙe cikin juna. Murza idanun shi yayi domin sake tabbatarwa shin ita ce a gaban shi ko kuwa wata halittar ce daban a gabansa. Damsan bai yi tunanin ganinta a daidai wannan lokacin da take nuna masa ko in kula akan lamarinsa ba. Asali ma ta fi mai da hankalinta akan Faruk ne, dan ta tsaya tana kallon sa da kyakkyawan idanunta masu tsuma zuciya. Idanuwanta suka cicciko da ruwan hawaye, tana kallon sa tana jin kamar ta isa gare shi ta shige cikin faffaɗan kirjinsa mai ɗumi da ni'imar kwantar da hankali, ko za ta ji daɗi sannan ta rage wa kanta damuwar da take ciki a kan shi. Wani irin kallon sa take tana karanta yanayinsa, shi ma kallonta yake, sai dai shi yanzu fuskar shi ƙunshi take da murmushi mai ɗauke da lissafin damuwa iri-iri daban-daban. A hankali ta soma ƙoƙarin isowa zuwa inda yake tare da ƙoƙarin kai gwiwowinta ƙasa da haɗe hannuwanta duka guri ɗaya, alamun tausayawa take nema daga gare sa. Da tsantsar mamaki a kan fuskar shi, da sauri ya miƙe tsaye daga zaunen da yake, ya riƙo hannuwanta duka cikin nashi, ya miƙar da ita tsaye bisa kafafunta, yana kallon cikin ƙwayar idanunta da ke cike da ruwan hawaye. Lokaci ɗaya yanayinsa ya canza, murmushin da ke shimfiɗe a kan fuskarsa ta ɗauke ta koma tsantsar damuwa da matsanancin tashin hankali. Gaba ɗaya ya gigice, ya ruɗe, muryarsa na rawa ya ce, "No, kar ki yi kuka Yasmin, me damuwarki da har zaki durƙusa min?" Ta matso, hawaye da ke ɓoye a cikin kwarkwarnin idanunta hawaye suka gangaro shar shar. Ya ce, "No, ba wannan na tambaye ki ba, ba na son ki sake wannan gangancin ba.
Ba ni ba ko ga wani, ke ɗin mace ce mai matuƙar daraja da kima. Ba na son ki sake durƙusa wa kowa, please, ya faɗa yana ciro hanky cikin aljihun gaban rigar shi. Ya soma goge mata hawayen da ke gangarowa bisa kuncinta. Unexpected ya ji ta buge masa hannu tana aika masa da wani irin kallo mai tattare da zallar tashin hankali. Bai ga mamakin ta ba ya ji sautin muryar ta ya doki cikin kunnen shi. "Kar ka sake taɓa ni di. Ban zo nan dan ka faɗa min wata kima ba ko daraja ta ba. Na zo ne dan ka da min da budurci na da ka raba ni da shi, matuƙar ba za ka aure ni ba." Ta ƙarasa maganar tana matso hawaye masu zafi yayin da zuciyarta ta ci gaba da bugawar da take a tun sanda suka kasance tare. Sosai maganar ta ta doki kunnuwansa, sannan ta wuce har cikin ƙawan zuciyarsa inda ya yi wa maganar ma'aji mai kyau. Wani iri ya soma ji a jikin shi, ji yayi kamar ta kunno masa tarin sha'awarta da ke kwance a cikin kokon ran shi ne. Wayyo Allah, Yasmin, kin yi nisa a cikin duniya ta. Murmushi ne ya subuce masa, kana ya shiga dubanta cikin wata irin kasalalliyar murya ya ce, "Yasmin kenan, lallai har yanzu da sauran ƙuruciya a tattare da ke, ko kuma na ce kina tsakiyar ƙuruciya. Ina kika taɓa gani an da budurci? Ai budurci ɗaya ne, idan ya tafi ya tafi kenan, har abada baya dawowa, Yasmin. Amma na gode wa Allah da ni ne na amshi budurcin." Karaf maganar ta faɗa cikin kunnen abban Yasmin da yake ƙoƙarin zagayowa gurin shan iska dan cikin gidan ya fara shiga bai gan shi ba, dan haka ya yi tunanin samun su a gurin. Sai dai gashi zuciyarsa ta yi karo da mugun ji da mugun gani. Zuciyarsa ta tsaya cak, ta daina aiki na wucin gadi. Bayan ya dafe ƙirjin shi da hannuwansa duka, numfashinsa ya dawo ya ci gaba da aiki a gangar jikinsa. A daidai lokacin da tsayuwa ta nemi gagararsa, ya yi taka-taka baya-baya, ya jingina bayansa da bango, idanun shi cak a kansu. Su ɗin ne ba wasu ba, Yasmin ɗinsa ce tare da abokinsa, aminin sa mafi kusanci a cikin al'amuransa na yau da kullum, mutumin da ya fi yarda da shi fiye da kowa da komai da ke cikin duniya. Yau shi aka wayi gari yana furta kalmar godiya ga Allah bisa raba diyarsa da budurcinta da ya yi. Wace irin rayuwa ce haka? Ya salam! Numfashi ya dinga janyowa da ƙyar tana fitarwa tamkar mai cutar asma, yayin da ita kuma Yasmin ta zuba wa Dr. Jamil kyakkyawan idanunta kawai tana kallonsa, tana jin wani irin zallar bacin rai na ratsa ta. Hawaye na ci gaba da bin kuncinta. Ya riko hannunta ta yi saurin gocewa duk akan idon Habib da ke dafe da kirjinsa. "Kar ka taɓa ni." Ta juya fus tana wani irin kuka da wani irin hanzari ta ya fisgota juyo da fada cikin faffaɗan ƙirjinsa, ya matse ta gam yana fidda numfashi. Musu musu ta shiga yi a jikinsa tana wani irin kuka tana faɗin, "Ka sake ni di, tunda baka so na, ka cutar da ni di. Kana kallon za a bani yaya Faruk, alhalin ka san kai ne a cikin zuciyata." Saurin ware ido Habib yana kallon su cike da matsanancin mamaki mara misaltuwa. A hankali Dr. Jamil ya kai bakin shi daidai kunnenta ya shiga raɗa mata magana cikin sanyayyar muryarsa, "Ina son ki Yasmin, Allah kaɗai ya san abin da ke ɓoye da ya saukar mana da wannan kaddarar. Allah Yasmin, ina son ki. Na zo da shirin amayarwa abbanki abin da ke raina. Faruk ya riga ni, then what will I do? Na haƙura da ke Yasmin, shine mafi sauƙi. Tun farkon gani na da shi na san yana son ki Yasmin, wanda zan iya cewa idan ban fi Faruk son ki ba, soyayyar mu za ta zo daidai." A matuƙar fusace Yasmin ta buɗe idanunta sosai tana kallon sa kafin daga bisani ta shiga aika masa da harara. Lokaci guda kuma hawaye ya biyo baya. "Sorry baby, I'm just bana son jin komai daga bakin ka di, tunda har zaka iya daidaita soyayyar ka da wacce Faruk yake min. Kana ƙoƙarin faɗa min cewar Faruk ya fi ka sona ba? Ke kin san irin son da nake miki, amma hakan ba zai hana ni faɗar gaskiya ba. Kuma misali nake saboda yadda nake hango tarin son da yake miki." Murya ta cike da kuka ta ce, "To misalin ka bai yi ba, kama daina misalta haka, domin kuwa ka fi shi sona. Kai ne mutumin da ke sona tun ranar da na faɗo duniya daga cikin mahaifiyata. Kai ne mutumin da kake sona tun ina yarinya. Kai ne mutumin da kake son gani na cikin farin ciki, ko da kuwa Za ka rasa naka farin cikin. Ka kalli kanka ka ga yadda ka dawo di ka rame, ka yi baki, ka fita hayyacinka, kullum kana cikin kunci da bakin ciki, duk ka dawo wani iri kamar ba kai ba. Yaushe Faruk ya fara suna? Sai da na girma na zamo mutum, na mallaki hankali na, sannan ya soma suna. Hakika ni Yasmin na san kana sona, sona gaskiya. Tana gama faɗar haka ya rungume ta a jikinsa, yana jin wani irin sabon santa na ratsa shi, yana jin kamar shi ma ya sakar mata kuka, yana jin ina ma ta kasance matsayin matarsa yanzu. Duk duniya babu macen da yake so sama da ita, yana son ta son da ba zai iya kwatantawa ba. Me ta kamata ya yi domin mallakar ta a rayuwarsa? Shigewa ta yi jikinsa tana kuka, "Please kar ka bar ni, wallahi rayuwata za ta ragwara muddin baka tare da ni." A hankali ya dinga shafa kanta zuwa bayan cikin tsigar rarrashi, yana tafiya da ita a jikinsa har suka shiga part ɗinsa, duk akan idanun abban Yasmin, wanda gaba ɗaya duniya ta tsaya masa da komai da ke cikin shi kuwa me zai gani yau? Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa cin karo da abin da ya ɗaga masa hankali kamar wannan ganin da ya yi wa amininsa tare da gudar jinin shi. Jikinsa na rawa, ya juya cikin sanda ya koma bin window har ya samu nasarar ganin ɗakin da ya nufa da ita. Suna shiga ɗakin ya zaunar da ita akan doguwar kujera mai zaman mutum uku, ya ƙara sa ya ɗauko ruwa mai sanyi tsiyaya a cikin glass cup ya kai bakinta. "Sha ruwa ki ɗan ji nutsuwa kaɗan." Ta sha, ta kawar da kanta tana hararsa. Ya ajiye cup ɗin tare da rufe robar ruwan, ya zauna gefen ta, ya riƙo lallausar tafin hannunta cikin nashi yana massaging a hankali a hankali. "I'm really sorry, my Yasmin. Hakika na ya kuskuren haɗa soyayyar da nake da wanda Faruk yake miki. Ki gafarce ni baby na, ba zan sake ba, kin ji?" Ya faɗi yana kama kunnen shi. "Yanzu me kike so? Me kike son na yi miki wanda zai saka ki farin ciki ki koma kamar da? Ka aure ni shine kawai abin da zaka yi min, ka sa ni cikin farin ciki." Ta karasa maganar tana share shi da kyakkyawan idanunta. Bai san sanda shauƙin ta ya ɗibe shi ba, ya kai wa idanunta kiss wanda ya sa gaba ɗaya tsigar jikinta miƙewa tsayayyar. "Ina son wannan idan da wannan kallon. He make you look pretty always." Kana yi ƙasa ya gangaro hancinta, ya yi kiss ɗin hancinta yana lumshe ido, kafin daga bisani ya tsaye da bakinsa kan lips ɗinta. Nan numfashinta ya dinga sama da ƙasa yana ƙoƙarin ɗaukewa sakamakon iskar bakinsa da ke shiga cikin hancinta. Rintse idanunta ta yi gam, tana jin wani irin sauyi a gaba ɗaya ilahirin jikinta. Yasmin ya kira sunanta. Ta buɗe idanuwanta da ƙyar tana kallonsa. "Wallahi Azim ina son ki, ke ma kin sani da haka." But fa wata irin cafka ta yi wa lips ɗinsa ta soma tsotsa. Ido rufe ya shiga girgiza mata kai alamun a'a, amma ina, ta ki saurarar sa, ta shiga tsotsar bakinsa. Nan take komai ya shiga sauyawa a gare sa. Hannunta ta kai gaban rigarsa ta soma ɓarke botunan gaban rigar shi tana tsotsan bakinsa da iyakacin ƙarfinta. Ƙarasa zare rigar jikinsa ya yi tare da faɗawa samanta yana kissing very part of her. Lumshe idanunta ta yi tare da sakin ajiyar zuciya. Gaba ɗaya jikinsa ya soma rawa rawa. Kamo fuskar shi ta yi ta haɗe da tata suna shakar numfashin juna. Bai ce mata komai ba saboda ya lura gaba ɗaya a matuƙar bukaci take da shi, kamar ya miƙe ya bar ta don bai son wani abu ya sake shiga tsakaninsu, amma ya kasa barinta saboda tsoronta kuma yin fushi da shi. Gashi shi ba zai iya ɗaukar fushinta ba, ya azabtu matuƙa. Zare mata hijab ɗin da take sanye da shi yayi, ya soma raba ta da kayan jikinta. Mutuwar tsaye Habib yayi, ya kasa kwakwarar motsi a gurin, ya dawo tamkar mutum mutumi wanda ba shi da alaƙa da jini a jiki. Dama ana yin haka a duniya, ana yi mana matuƙar ka ɓata diyar wani a zuciyarsa. Ta bashi amsa da haka. Duk abin da ka shuka shi zaka girba, abin da kai shi za a maka. Kamatu dini tudanin wa kamata amalu za a wa kamata tusharu tasir. Wasu siraran hawaye suka shiga gangaro masa. Tabbas ba a cin bashi.
Tabbas ba a cin bashi. Allah yana madakata, baya barin wanda ya yi zalunci. Yana ganin Dr. Jamil ya kai bakinsa zai tsotse kan nonuwan Yasmin, ya yi saurin sulalewa ya ƙasa ya baje, duniya na jujjuyawa da shi. Shi kuwa Dr. Jamil bayan ya gama tsotsar nonuwanta, ya yi ƙasan mararta, ya soma tsotson cibiyarta zuwa cinyoyinta. Daga dan ya ɗauke ta cak, bai dire ta ko ina ba sai kan gadonta ta kwantar da ita, ya kwantar da ita flat. Yasmin har lokacin idanunta a runtse suke, tana jin sakonninsa na kai mata ko ina a jikinta. Ta kai kololuwar bukatuwa. Shi kan shi Dr. Jamil ya tausaya mata saboda ba ƙaramin sabo ya yi mata da jijiyarsa ba, ya yi mata sabon da ba za ta iya mantawa da shi ba ko ta kakura da shi ba. Sai wani ikon Allah, wani irin miƙa ta dinga yi tana shigewa jikinsa. A hankali ya kai bakinsa wuyanta ya dinga lasa duk inda ya ci karo da shi. Sam Dr. Jamil ya gama fita hayyacinsa, ita ma ta gama fita hayyacinta. Daga shi har ita babu abin da ya rage a jikinsu. To masu sauraron mu, nan za mu dakata. Ga dai abin Yasmin ya zo ya ga abin da suke yi dukansu ba tare da saninsu ba. Gashi hatta kai da ya faɗi a wajen, ya faɗi rigijijjib a ƙasa. Ga Yasmin nan da Dr. Jamil ne tsirara haihuwar uwarsu sun tuɓe. Duk biyu mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Sai dai idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku yi sharing wa abokananku, ku danna like, sannan ku yi comment. Mun gode.